Ina ce musu yar jarida ce ni, ɗaya warce ID card ɗina, ya ce yar jarida, gidan rediyon banza, gidan rediyon wofi. Suka min dukan tsiya. Eh, a zahirin gaskiya sun ci zarafi na, saboda a titin Allah suka cire min mayafi, suka cire min dan kwali da riga a jikina a buɗe, suka ɗaga ni cancak, suka ɗaga ni sama, suka zira ni a cikin mota. Sannan suka kuma ɗauko ni, suka kani, suka dake ni a cikin police station, suka zira ni a cikin cell. Sunana Naziha Ibrahim.
Ma'aikaciya a
Rahama Rediyo da Talabishin.
To me ya faru da ke?
Eh, a yau ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne sojoji suka fito suka shiga cikin ofishin Karota na nan Goron Dutse. Suka kama 'yan Karota da duka, suka faffasa gilasai, suka yi wani abubuwa dai. Na gama ɗauka, na yi komai, na to akan hanya ta, sai ga wasu 'yan sanda sun taho, 'yan sandan Mandawari sun taho, muka yi sun biyo wanwe, muka yi aron gama da su. Kawai sojan nan ya balle daga cikin mota su yayo a daidaita sahun da nake ciki, na fita da gudu, na bar jakata a ciki da na international passport ɗina da komai da komai na da kuɗi a ciki da komai a cikin jakan nan ta, na bashi na fito na yo wajen 'yan sanda ina neman ceto. Kawai suka rufe ni da duka. Ina ce musu yar jarida ce ni, ɗaya warce ID card ɗina, ya ce yar jarida, gidan rediyon banza, gidan rediyon wofi. Suka min dukan tsiya. Bayan sun gama duka na a nan wajen, suka ɗaga ni cancak, suka ce bidiyo nake musu, suka zira ni a cikin mota, suka kawo ni police station. A nan ma wani ya kwarfe min kafa ta yayi, suka yadda ni, suka ƙwace wayar hannuna, suka ce in ba su. Nace ga waya tun da kun nema, nan police station ne, dole in ba ku tunda a cikin office ne, ga waya na bayar. Bayan sun kwarfe ni sun yadda ni, sai ɗaya ce kawai a cikin cell da ni, aka je aka saka ni a cell aka kulle ni.
To daga nan me ya faru?
Daga nan kuma bayan mun fito, an fito da ni, suka ce ai bidiyo nake musu. Akan wannan bidiyon sai yayi kara da ni shi DCO din, sai ya kai ni kotu, sai yayi shari'a da ni. Aka babba shi haƙuri, ya ce sai yayi shari'a da ni. Ina waya ta aka tambaye shi, ya ce bai karɓa ba. Ni kuma aka tambaye ni, nace tana gun shi. To a ƙarshe dai suka ce to sun yadda. Aka zo gun DPO, aka ce aje a kai ni asibiti a duba lafiyata. Aka je aka rubuto takardun maganinnika suka bani, suka ce in je in siya. An rubuto min scanning na S3 da na ƙwaƙwalwa saboda marin da na shasha a gurin, da kuma na wannan gefen jikina da ya mutu. Aka ce aje a yi min, suka ce to sai ranar Monday tukunna za a samu wannan scanning din. To daga baya kuma mun zo ma an rubuta statement za a sallame mu, muka tambayi wayata, aka ɗauko wayata. DPO ya ce in buɗe masa wannan security ɗina, na buɗe mishi. Kin sun ce kin musu bidiyo, na ce eh ranka ya daɗe, ga waya na a hannunka, a duba ko ina na yadda a cikin wayata. DPO ya buɗe wayata ya duba tun daga kan image ɗin farko har ƙarshe, bidiyo ko ina ya duba, ya gaba musu foto a ko ina ba, ya ga bai ga bidiyo ba, ya mika musu, ya ce shi ma ya daɗa tabbatarwa akwai ko babu. Su ma suka daɗa dubawa, suka tabbatar da ba musu hoto ko bidiyo ba, sai aka miko min wayata.
To yanzu ina aka kwana kenan, kin yafe kenan koko ina aka tsaya?
Eh, a zahirin gaskiya sun ci zarafi na, saboda a titin Allah suka cire min mayafi, suka cire min dan kwali da riga a jikina a buɗe, suka ɗaga ni cancak, suka ɗaga ni sama, suka zira ni a cikin mota. Sannan suka kuma ɗauko ni, suka kani, suka dake ni a cikin police station, suka zira ni a cikin cell. Lalle lalle ina neman haƙi na, haƙiƙa an ci zarafi na a wannan abin da aka min. An ci zarafi na.
Yanzu ya labarin jaka kike da sauran kayayyakin ki da kika rasa?
Yanzu daman tun a hanya na gaya musu, a gaban kowa na faɗa, a jama'a duk suna jina, ina passport da jakata, ku taimaka min ku nemo min jakata da passport ɗina. To ban san yanzu kuma inda passport ɗina ya kwana ba, kuma sabon passport ne wanda haɗa visa a jikin shi.